إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan gidan mai albarka inda muke karatu littafin Sahih Muslim a kowace ranar Juma'a. Yau Juma'a 30 ga watan Zulhijja shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin kitabuz zaka, za mu tashi babun nafaqati alal iyali wal mamluki. Babu fadlin nafaqati alal iyal. Karatu na 96.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا والسامعين برحمتك يا أرحم الراحمين. قال المصنف رحمه الله: باب فضل النفقة على العيال والمملوك وإثم من ضيعهم أو حبس نفقتهم عنهم. قال حدثنا أبو الربيع الزهراني وقتيبة بن سعيد كلاهما عن حماد بن زيد قال أبو الربيع: حدثنا حماد قال حدثنا أيوب عن أبي قلابة عن أبي أسماء عن ثوبان قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل دينار ينفقه الرجل دينار ينفقه على عياله، ودينار ينفقه الرجل على دابته في سبيل الله، ودينار ينفقه على أصحابه في سبيل الله. قال أبو قلابة: وبدأ بالعيال. ثم قال أبو قلابة: وأي رجل أعظم أجرا من رجل ينفق على عيال صغار يعفهم أو ينفعهم الله به ويغنيهم.
Yace babu fadli sadaqati alal iyali wal babu fadlin nafaqati alal iyali wal mamluk. Babu mai magana game da falalar ciyarwa ga iyali da kuma bayi da wayanda mutum ya mallaka. Wa ithmi man vayya'ahum, da kuma zunubin wanda ya tozartar da su. Aw habasa nafaqatihim anhum, ko kuma yayi jinkiri ya ajiye ya dakatar da abin da yake ciyar da su ya ƙi ba su, ko ya dai tozarta su, ko kuma ya kiyaye abin yana nan amma bai ba su ba. Imam Muslim ya ce haddathana Abu Rabi az-Zahrani wa Qutaybah ibn Sa'id kilahuma Ahmad ibn Zaid. قال أبو الربيع: حدثنا حماد قال حدثنا أيوب عن أبي قلابة عن أبي أسماء عن ثوبان قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي صلى الله عليه وسلم يتشي: أفضل دينار yunfiquhu rajulu, mafi falalar dinarin da mutum zai ciyar suwa, dinarin yunfiquhu ala iyalihi, dinarin da zai ciyar ma iyali ne. Wa dinarun yunfiquhu rajulu ala dabbatihi fi sabilillahi, da dinarin da mutum zai ciyar ma dabba tai da za ta fita jihadi fi sabilillahi azza wa jalla. Wa dinarun yunfiquhu ala ashabihi fi sabilillahi, sannan da dinari da zai ciyar da abokani ne mabukata cikin su saboda Allah. Qala Abu Qilabata: wa ba da bil iyali, sai ya fara da iyali, ya fara da iyali. Thumma qala Abu Qilabata: wa ayyu rajulin a'zamu ajran min rajulin yunfiqu ala iyalin sigarin, wani mutum ya fi lada kamar mutumin da zai ciyar da iyali ne yan ƙanana, yu'iffuhum, ya sa su kame saboda ciyar da yake musu ba za su yi ta bara ba da roƙo da wahala. Aw yanfa'uhumullahu bihi, ko kuma Allah ya amfanar da su ta hannunai, a koya musu karatu, a koya musu tarbiyya, a koya musu sana'a. Wa yughnihim, kuma Allah ya wadatar da su. Don haka mafi girman dinari, kamar yadda hadisi ya bayyana, shine mutum wanda ya ce suwa ga iyali ne. Mutane da yawa ba su kula da wannan kuma ba su fahimtar wannan. Don haka Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymin rahimahullah ya ce mutum yakan ciyar da kuɗi a sadaka, ko ya ba miskini, ko ya ba su a wajen aikin addini, sai cikin zuciya ta sai ya ji ya yi wani aikin lada, ya ji ya yi ƙurba, ya ji ya nemi kusanta ga Allah. Amma in ya ce fa ne bai jin haka nan, kuma bayan ce fa ne ya fi wancan lada. To amma ya ga ya shiga cikin kan mutane cewa da a ce a ba su a gina masallaci, ko a ba su a taimaki wani, ko a taimaka fi sabilillah kabbai, sai ka ji cewa kai wani aikin Allah, yanzu ka nemi kusanci ga Allah. In kuma kananzir aka ce ya ƙare ko magi ya ƙare, sai ka ga an takura ma, ko gas ya ƙare, sai ka ji an takura ma.
Su ya kamata mutane su canza wannan tunanin, sai su cewa wannan sadaka ce suke yi ai. Ba tufafin makaranta ne so ma ɗiya ne ba, ba tufafin sawa ne so ma ɗiya ne ba, ba shinkafa ce so a dafa gida ba, ba kuɗin magi ne ya bai ba. Wannan sadakar ta fi waccan da ya ba wanda ya ce fi sabilillahi, ta fi wadda ya sa cikin asusun masallaci. Amma ba wannan ke nuna cewa kada a sa cikin asusun masallaci ba. No, ba wannan ke nuna cewa kada a taimaka ma jama'a ba. Ita rayuwa tana tafiya da balance ne. Duk yadda baka da haka za ka taimaka ka ba kowa, haka take tafiya. Da yawa jama'a ba su fahimci wannan ba. Duk yadda kake ganin baka da, to ba a cewa sai gefe guda ya ƙoshi a ba gefe guda, sam ba daidai ba ne. In ka diba rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam haka take. A lokacin shi akwai wahala, amma a je hajji, a je umra, a yi sadaka, a yi gyara masallaci, a yi kaza, a ciyar da iyali. Ba a cewa wai sai guda ya ƙoshi aka guda. Yau wa'inda an ce an gina masallaci sai su ce, a da an ɗauka an ba talakawa ba, ko an ba su ba su ƙoshi. Abin baya isa gefe ɗaya. Ko gwamnati haka take, ba a cewa yanzu gaba ɗaya a bar komai a biya ma malaman makaranta buƙatunsu, a kori 'yan sanda aiki, ka a koma titi, ka a wutar lantarki ta mutu, ba a haka nan. Sai dai a zo wutar lantarki a samu awa 3, awa 3 babu wuta. Haka nan ya yi sai a ɗauka a sa wajen ruwa. Honho ya kawo yau, gobe kai ya kawo. 'Yan sanda akwai guda nan, akwai guda can. Malaman makaranta yau suna yajin aiki, gobe suna aiki. Haka aka raba. Amma duk in za a ɗauka a sa waje ɗaya ya isa, duk zai biya buƙata ɗaya. Amma bai yiwuwa a sa kawai a gyara wutar lantarki, babu 'yan sanda, babu makaranta, babu titi, babu kasunne. Haka aka raba. To ko shi ɗan adam haka yake yi. Ba zai ce karatun Ƙur'ani ɗaya kai ba, zai karatun Ƙur'ani, zai yi salati, zai yi tasbihi, zai yi istighfari. Duk da wani ya fi wani lada, amma dai gaba ɗaya ake haɗewa, gaba ɗaya ake haɗewa a yi. Don haka shi ma wajen ciyarwa haka ne. Ka ciyar da iyalinka ya fi lada, ka ciyar da waɗanda a ƙasa gare ka ya fi lada, amma ana ciyar da wasu waɗanda ba su ba kuma ana ba da sadaka. Sai dai ka san cewa ga wadda tafi lada. In ta kama ɗaya za a yi wani lokaci saboda abu guda akwai, to gara ka ba iyalanka da ka ba na waje. Ɗai, bismillah.
نعم. قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وزهير بن حرب وأبو كريب واللفظ لأبي كريب قالوا حدثنا وكيع عن سفيان عن مزاحم بن زفر عن مجاهد عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: دينار أنفقته في سبيل الله، ودينار أنفقته في رقبة، ودينار تصدقت به على مسكين، ودينار أنفقته على أهلك، أعظمها أجرا الذي أنفقته على أهلك.
إمام مسلم حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وزهير بن حرب وأبو كريب واللفظ لأبي كريب قالوا حدثنا وكيع عن سفيان عن مزاحم بن زفر عن مجاهد عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: دينار أنفقته في سبيل الله. Dinari da ka ciyar fi sabilillahi. Me ake nufi fi sabilillahi? Wajen jihadi. Dinarin da ka ciyar aka je jihadi. Wa dinarun anfaqtahu fi raqabatin, da dinarin da ka ciyar wajen ‘yanta bawa ko baiwa. Wa dinarun tasaddaqta bihi ala miskinin, da dinari da kai sadaka ga miskini. Wa dinarun anfaqtahu ala ahlika, da dinarin da ka ciyar ga iyalinka. A'zamuha ajran allazi anfaqtahu ala ahlika, wanda ya fi lada wanda ka ciyar ga iyalinka. Wannan hadisi ya kamata kowane ku ya haddace shi, ya tashi masallacin su yayi wa'azi da shi. Masallaci uku a unguwarsu, wani lokaci da asuba, wani da magariba, wani da isha'i. Me amfanin karatu? Eh, na taɓa yin posting ɗin shi saboda mutane na buƙatar su san shi da yawa. Mutane da yawa ba su sani ba. Wannan ba irin abin da ake cewa sai ɗaliban ilimi ba ne ya aje ciki. Wannan ba kamar irin wani ilimin isnadi ba ne wanda ya keɓantu ga. Wannan abu ne da ake so kowa ya sani. Abu da ake so ya allama in an san wannan, matsalolin al'umma za su rage. Mace nawa ce mijinta baya ciyar da ita don shi take garin ba? Mace na ɗa nawa ne uwa gidansu ba a bashi don shi yake garin ba a titi? Kuma baban shi na da abin bashi. Amma ya fi son ya bayar a masallaci ko ya bayar a waje kaza ko ya bayar a masu bara ko da sauransu. Yana iya wasu ayyuka na waje amma a gida bai yi. Kuma duk rashin fahimtar cewa sadaka ne. Mutane da yawa yanzu, ne da Uthaymin ɗin ya ce, mutane da yawa suna jin haka nan, suna jin sun yi ƙurba in suka bayar waje, ba su jin sun yi ƙurba in suka bayar ciki. Amma aka canza musu mindset, aka canza musu tunani, suka fahimci cewa basuwa a waje ciki ya fi lada, zai yiwu a samu maslaha, a samu gyara da yawa ga lamurra. Don haka don Allah ku shiga ku yi wa'azi da shi a wajaje daban-daban domin mutane su sani. Haddathana.
نعم. حدثنا سعيد بن محمد الجرمي قال حدثنا عبد الرحمن بن عبد الملك بن أبجر قهرمان له فدخل فقال: أعطيت الرقيق قوتهم؟ قال: لا. قال: فانطلق فأعطهم. قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كفى بالمرء إثما أن يحبس عمن يملك قوته.
Imam Muslim ya ce حدثنا سعيد بن محمد الجرمي قال حدثنا عبد الرحمن بن عبد الملك بن أبجر الكناني عن أبيه عن طلحة بن مصرف عن خيثمة، shine Khaythama bin Abdurrahman, قال كنا جلوسا مع عبد الله بن عمرو. Khaythama bin Abdurrahman ya ce mun kasance muna zamne tare da Abdullah bin Amr bin al-As. Idh ja'ahu qahramanun lahu, sai mai kula mai da abincin gida ne ya zo, wanda shi ke kula da abawa ne, abawa ne, shi ke kula da an fisuwa an yi kaza, kama a ce sarkin gida. Faƙala, sai ya ce a ƙaitar raƙiƙa ƙutahum, ka ba bayi abincinsu? Ƙala la, sai ce ban ba su ba. Ƙala fantalik faqihim, ya ce to tafi ka ba su. Ƙala ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kafa bil mar'i ithman, ya ishi mutum zunubi, an yahbisa amman yamliku qutahu, ya riƙe wanda yake mallaka abinci ne, shi yake bashi kuma ya riƙe. Kaga wannan yana shiga wurare da yawa. Kaga ɗin gabayi yayi magana, amma ya shiga ga iyalai. Ka hana ma matarka abinci kuma akwai shi, ka hana ma 'ya'yanka abinci kuma akwai shi, ka hana ma bayinka abinci kuma akwai shi. Makaranta kake secondary, abincin mutane da kai ke kula da abinci da ya kamata a ba su, ka tauye ba a ba su ba. Akwai wanda makaranta ake dafa musu abinci. Abincin da ake dafa primary yanzu ana bai da yawa, wasu malamai headmastoci da waye ake ta almundahana gare shi. To kawai ya ishe ka zunubi. Kuma ana yi da yawa da yawa ake yi. Sai ka ga wani ko headmaster ko wani wanda yake faɗa a ji cikinsu ya kwashe abinci ya waye. Muna ta jin case ɗin, ba wai ana faɗi ba ne kawai aka ana tsammani. An gani da ido, an ji, an kawo, an yi case ɗin da sauransu. To wannan ya ishi mutum zunubi. Duk wanda abinci ne ƙasan ka yake, ka tawaye, ka riƙe, ka ƙi bashi abinci, to wannan ya ishi mutum zunubi. Babul ibda'i fi nafaqati bin nafsi.
باب الإبداع في النفقة بالنفس ثم أهله ثم القرابة. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ليث حاء وحدثنا محمد بن رمح قال أخبرنا ليث عن أبي الزبير عن جابر قال: أعتق رجل من بني عذرة عبدا له عن دبر، فبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ألك مال غيره؟ فقال: لا. فقال: من يشتريه مني؟ فاشتراه نعيم بن عبد الله العدوي ب800 درهم، فجاء بها رسول الله صلى الله عليه وسلم فدفعها إليه، ثم قال: ابدأ بنفسك فتصدق عليها، فإن فضل شيء فلأهلك، فإن فضل على أهلك شيء فلذي قرابتك، فإن فضل عن ذي قرابتك شيء فهكذا وهكذا يقول: فبين يديك وعن يمينك وعن شمالك.
Imam Muslim ya ce haddathana Qutayba. Kafin haka da akwai babi, babul ibda'i fi nafaqati bin nafsi thumma ahlihi ko thumma alqarabati. Babu mai nuna cewa idan mutum zai ciyar zai fara da kai ne, sannan iyalai ne, sannan yan uwa ne. Imam Muslim ya ce haddathana Qutaybah ibn Sa'id qala haddathana Layth ha wa haddathana Muhammad ibn Rumhin قال أخبرنا الليث عن أبي الزبير عن جابر أنه قال: أعتق رجل من بني عذرة عبدا له عن دبر. Wani mutum daga Bani Uzura ya ‘yanta bawa ne an duburin. Me bawa an duburin? Wani irin bawa ake cima wannan? Na?
Wanda za ka ce bayan ya kara su.
Wani irin bawa ake cima wannan?
Mudabbari.
Mudabbar. Ana cima wannan mudabbar. Ka ce tahi in ne rasu ka zama ɗa. Shine na? Lallai kam. Ala fa balaga zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai wannan labarin ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai ce alaka malun gairuhu, kana da wata dukiya ba shi ba? Qala la, sai ce a'a. Fa qala, sai Annabi ya ce man yashtarihi minni, wa zai sai wannan bawan gare ni? Fashtarahu Nu'aym ibn Abdullah al-Adawi bi 800 dirham. Sai Nu'aym bin Abdullah al-Adawi ya sai shi da dirhami 800. Faja'a biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fadafa'aha ilaihi. Ya kawo kuɗin zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya azama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi. Thumma qala, sai ce ibda bi nafsika fatasaddaq alaiha. Annabi ya ce ka fara da kanka, ka fara wa kanka sadaka. Fa in fadala shay'un fali ahlika, in wani abu ya rage to sai ka ba iyalanka. Wa in fadala an ahlika shay'un falidhi qarabatika, Idan ya rage daga iyalanka ka ba makusantanka. Fa in fadala an dhi qarabatika shay'un fa hakaza wa hakaza. In ya rage daga yan uwanka ka basuwa nan, ka basuwa nan. Yaqulu fa baina yadayka wa an yaminika wa an shimalika, ka basuwa dama, ka basuwa gaba, ka basuwa hagu, ka yi sadaka da shi ga mutane. Kaga wannan ya nuna cewa mutum bai ɗauki dukiyar da ita ɗaya a gare ya yi sadaka da ita. Mutum bai ɗauki dukiyar da ita, akwai wasu mutane da su kansu suna buƙata, su kansu suna buƙata, amma sai su ɗauke su yi sadaka. Ana iya karɓa, amma sai ga wanda imani ne ya yi. Sai na Abubakar ya kawo duk duka dukiya ce annabi ya karɓa. To amma kaga shi daban ne. Sannan mutanen Madina ma Allah ya ce wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. So amma baya halatta ka ɗauke in ba su ba, to baya ka ɗauki dukiyarka ya kasance kana da iyalai waɗanda su ya kamata ka ciyar, kana da abubuwa na kanka waɗanda baka yi ba, sai ka ɗauki dukiyar ka yi sadaka da ita gaba ɗaya. Wannan ba a haka, babu kyawu.
قال وحدثني يعقوب بن إبراهيم الدورقي قال حدثنا إسماعيل يعني ابن علية عن أيوب عن أبي الزبير عن جابر أن رجلا من الأنصار يقال له أبو مذكور أعتق غلاما له عن دبر يقال له يعقوب، وساق الحديث بمعنى حديث الليث. باب فضل النفقة والصدقة على الأقربين والزوج والأولاد والوالدين ولو كانوا مشركين. قال حدثنا يحيى بن يحيى قال قرأت على مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة أنه سمع أنس بن مالك رضي الله عنه يقول: كان أبو طلحة أكثر أنصاري بالمدينة مالا، وكان أحب أمواله إليه بيرحاء، وكانت مستقبلة المسجد، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخلها ويشرب من ماء فيها طيب. قال أنس: فلما نزلت هذه الآية لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، قام أبو طلحة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: إن الله يقول في كتابه لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، وإن أحب أموالي إلي بيرحاء، وإنها صدقة لله، أرجو برها وذخرها عند الله، فضعها يا رسول الله، فضعها يا رسول الله حيث شئت. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بخ، ذلك مال رابح، ذلك مال رابح، قد سمعت ما قلت فيها، وإني أرى أن تجعلها في الأقربين. فقسمها أبو طلحة في أقاربه وبني عمه.
Shikenan. Ya ce babu fadlin nafaqati was sadaqati alal aqrabina waz zawji, babu mai magana akan falalar ciyarwa da yin sadaka akan makusanta da kuma ma'aurata guda biyu, mata da miji, wal auladi da 'ya'ya, wal walidaini da iyaye, walau kanu mushrikina, ko da mushrikai ne. Imam Muslim ya hadathana Yahya ibn Yahya qala qara'tu ala Malik an Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha annahu sami'a Anas ibn Malik yaqulu kana Abu Talha akthar al-ansari bil Madinati mala. Abu Talha, ana zace Abu Talha ya kasance shi ya fi duk mutanen Madina dukiya a Madina. Wa kana ahabba amwalihi ilaihi Bayraha, kuma mafi soyuwar dukiya tai gare shi shine Bayruha. Ana cewa ha da hamza ƙarshe, kuma ana ha da ya maksura. Wa kanat mustaqbilatal masjidi, wannan gonar ta kasance tana fuskantar masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadkhuluha wa yashrabu min ma'in fiha tayyibin. Annabi sallallahu ya kasance yana shigarta kuma ya sha ruwa da a ciki masu daɗi. Qala Anasun falamma nazalat hadhihi al-aya, lokacin da wannan ayat ta sauka, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku samu nagarta ba sai kun ciyar daga abin da kuke so. Qama Abu Talhata ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqala, sai Abu Talha ya tashi zuwa inda Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce inna Allah azza wa jalla yaqulu fi kitabihi, hakika Allah maɗaukaki mabuwayi yana cewa a cikin littafi ne, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku samu nagarta ba sai kun ciyar daga abin da kuke so. Wa inna ahabba amwali ilayya Bayraha, mafi soyuwar dukiya ta gare ni ita ce Bayraha. Wa innaha sadaqatun lillahi, wana ce da maka annabi ta zan sadaka saboda Allah. Arju birraha wa dhukhraha inda Allah, ina fatan nagartatta da abin da aka yi tanadi ga wanda ya ba da ita inda Allah. Fa ba'aha ya Rasulullahi haythu shi'ita, ya manzon Allah ka sa ta duk inda ka ga dama. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bakh, sai annabi ya ce madalla, zalika malun rabih, wannan ita ce dukiyar da aka ci riba. Zalika malun rabih, wannan ita ce dukiyar da aka ci riba.
Qad sami'tu ma qulta fiha, na ji abin da kace game da ita cewa in sa duk inda ni ga dama. Wa inni ara an taj'alha fil aqrabina, ina ganin ka sa ta ga makusantanka yafi. Fa qasamaha Abu Talha fi aqaribihi wa bani ammihi, sai sa ta ga ƴan uwa nai da kuma ɗiyan baffanni nai, wata makusanta nai. Za mu ji hadisi na gaba suwa ne ya baiwa.
Wannan kamar indararo kenan, kan mutum ya zama indararo.
Karanta mu ji na gaba.
قال وحدثني محمد بن حاتم قال حدثنا بهز قال حدثنا حماد بن سلمة قال حدثنا ثابت عن انس رضي الله عنه قال: لما نزلت هذه الايه لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، قال ابو طلحه: ارى ربنا يسالنا من اموالنا، فاشهدك يا رسول الله اني قد جعلت ارضي بريحا لله. قال: فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اجعلها في قرابتك. قال: فجعلها في حسان بن ثابت وأبي بن كعب.
Kun ga inda ya ba Hassan bin Thabit da Ubay bin Ka'ab, me alaƙar shi da su? Hadisi ya zo cikin Sunan Abi Dawud da mun karanta wannan hadisin, tsakanin shi da su kaka bakwai ne. Yau wanda kuke kaka bakwai kun raba yare daban-daban, ba yaren ku ba ne. Mutumin da ke zuwa yana cewa kaga fillanin nan, in ka diba kaka ne na huɗu ma ko Hausa bai ji ba, fillatani ne.
Wani makusanta kenan ba su nan babu.
A to su suka yi buƙata. Watanni wanda ya nuna maka, yana maka da zumuntar take yanzu kwata-kwata ba mai aiki, babu wanda ya san kaka ne na bakwai yanzu. Babu, in ba waɗanda an gidan sarauta ba ko su ba su da zumunta da su. Kakansu na bakwai kawai sun san cewa sun san shi, amma ba su san wanda ƙasa ne ba, saboda sun san wane ɗan wane ya haihi wane zuwa ƙasa zuwa sama. So sai dai kawai ka kwatanta. Wani ma waɗanda suka haɗa kaka na farko ma bai san su ba kawai. Wani an wuce wanda suke uwa guda uba guda uba guda kawai bai san kowa ba, wani shi kenan kawai ya sani. Su kaga kaka na bakwai.
Yanke zumunta da waɗanda Malaysia cikin shi ma.
Wallahi shi yana cikin duk lokacin da zo ina wa'azi game da wannan cewa kai dai yadda kaka iyawa kawai. Amma kakanka na bakwai yanzu kaga akwai ƙura sosai. Baka ma san shi ba, baka ma san wanda a haka nan ba. Mafi yawa in mutum zai take kila ya tsaya kaka ne na uku mafi yawa. Ko shi ko ya san su bai sada zumunta, da kyar ka samu mai sada zumunta da kaka ne na uku, kaka ne na ɗaya, kaka ne na biyu, kaka ne na uku. Ya kasance yana sada zumunta da su yana da wahala. Zai yi dai ya san su.
Larabawa kamar su hin kiyaye haka bisa ga mu Hausawa.
Sun san dangantaka shi yasa.
Larabawa sun kiyaye kakanci.
Wala wani da yake zagi, na gaya muku kaka na bakwai gaba ɗaya canza yare ake yi. Yanzu duk wanda ya bi nan zuwa kaka na bakwai zai mamaki ko da yare ne. Sosai zai mamaki ko da yare ne. An zo daga baya ai ta auratayya ya amince gaba ɗaya da wacce yare. Mutane mafi yawa wanda suke yarukan da suke suka su ne a bincika kawai ba su sani ba ne.
Mutum ya cin mai musulmi.
A'a, ina cin mai musulmi. Ƙasa Hausa yanzu ko kakanka na 15 kana cin mai musulmi. Shigowar musulunci a ƙasa Hausa yanzu shekara 1000 da wani abu. So shekara 1000 da wani abu.
Amma yanzu wurin yanzu kaka na bakwai yan uwa ina akwai su ana suna da rai wai da rai.
Akwai su. Ha?
Ana iya haɗa musu wallahi tana
Ba gane wai akwai su ba. Waɗanda duk kakanninka ne na Annabi Adamu, kila ma ciki da akwai na bakwai ba ka sani ba.
wallahi ba.
Tun da jiha guda ake zaune tabbas akwai na bakwai da baka san shi ba daidai kawai. Kana ga dai ka ce kuna haɗuwa musulun bai ma magana ba ka mai magana. Takalmin ka baka san shi yadda yake ba, ashe ɗan uwanka na. Allah al-musta'an. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. So amma ana kiyaye kaka na farko, kaka na biyu, mutane da yawa wannan ma ba su kiyayewa. Wannan ma ba su kiyayewa. Kaka na farko ma wani in ba babanku guda ba ko gida guda kuka taso baban guda, ba ruwa ne da in baka da lafiya ya je dibin ka, in wani abu ya samu na ɗan rabo ya tuna da kai, in wani babu kawai kowa ya kama hanya ta yi. Allah ya muna sauƙi.
Yanzu ba na Abu Hurairah sai shekara 2 sun kauce ni san kakata da kakata usu guda usu.
Ka gani ko kaga na biyu kenan.
Kakana Abu Hurairah sai shekara 2 sun kauce mun san haka. Mun ka wuri guda.
Kaga na biyu kenan.
Yi wallahi kakana ne yanzu mallan Abu Hurairah.
Wa haddathani Harun bin Sa'id bin Ali.
وحدثني محمد بن حاتم قال حدثنا بهز قال حدثنا حماد بن سلمة قال حدثنا ثابت عن انس قال
Ah, ko? Okay. Ka karanta shi ko? Haddathana Harun bin Sa'id al-Aili zaka tashi.
نعم. قال حدثنا هارون بن سعيد الأيلي قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني عمرو عن بكير عن كريب عن ميمونة بنت الحارث أنها أعتقت وليدة في زمان رسول الله صلى الله عليه وسلم، فذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: لو أعطيتها أخوالك كان أعظم لأجرك. قال حدثنا حسن بن ربيع قال حدثنا أبو الأحوص عن أعمش عن أبي وائل عن عمرو بن الحارث عن زينب امرأة عبد الله قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تصدقنا يا معشر النساء ولو من حليكن. قالت: فرجعت إلى عبد الله فقلت: إنك رجل خفيف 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 ذات اليد، وإن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أمرنا بالصدقة، فأته فاسأله، فإن كان ذلك يجزي أني وإلا صرفتها إلى غيركم. قالت: فقال لي عبد الله: بل ائته أنت. قالت: فانطلقت فإذا امرأة من الأنصار بباب رسول الله صلى الله عليه وسلم حاجتي حاجتها. قالت: وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم قد ألقيت عليه المهابة. قالت: فخرج علينا بلال فقلنا له: ائت رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبره أن امرأتين بالباب تسألانك أتجزئ الصدقة عنهما على أزواجهما وعلى أيتام في هجورهما، ولا تخبره من نحن. قالت: فدخل بلال على رسول الله صلى الله عليه وسلم فسأله، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: من هما؟ فقال امرأة من الأنصار وزينب. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي الزيانب؟ أي الزيانب؟ قال: امرأة عبد الله. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: لهما أجران، أجر القرابة وأجر الصدقة. قال
Shikenan. Ya ce can law a tsayi tiha akhwalaki kana a'zama li ajriki, da kin ba kawunninki da yafi lada gare ki. Imam Muslim ya ce haddathana Hasan ibn Rabi qala haddathana Abu al-Ahwas an al-A'mash an Abi Wa'il an Amr ibn al-Harith an Zainab ba imra'ati Abdullah qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daga Zainab mata Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu tace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muna tasaddaqna ya ma'asharan nisa, ku yi sadaka ya ku mata, walau min hulikunna, ko da daga kayan ƙawakku ne. Qalat, sai tace faraja'tu ila Abdullahi, sai ni koma inda Abdullahi bin Mas'ud mijina, fa qultu innaka rajulun khafifu dhatil yadi, nace kai mutum kake wanda kake na da talauci, kana da ƙarancin abin hannu. Wa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad amarna bis sadaqati, Annabi ya umurce mu mu yi sadaka, fa atihi fas'alhu, ta inda Annabi ka tambaye shi, fa in kana dhalika yajzi anni wa illa sarabtuha ila ghayrika, idan sadakar da zan yi in ni baka tayi sai in yi, in ba haka ba kuma sai in ba wani. Qala qala li Abdullahi, sai ta ce Abdullahi ibn Mas'ud shi mijinta ya ce mata bal itihi anti, ke ki tahi da kanki. Sai da wannan tambaya akwai kunya ko? Sai ce ke ki tahi da kanki ki yi. Qalat, haka malamai suka ce saboda akwai kunya ne ya ce mata ta tahi da kanta ta yi. Qalat, sai ta ce fan talaqtu, sai ni tahi, fa idza imra'atun min al-ansari bi babi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ni samu wata mata ita ma cikin mutanen Madina, cikin matan Madina, tana ƙofa Annabi sallallahu alaihi wasallam, hajati hajatuha, abin da ya kawo ni shi ya kawo ta. Qalat, sai ta ce ita Zainab ta ce wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad ulqiyat alaihi almahabatu, Annabi sallallahu alaihi an sa mai kwarjini, muna jin tsoron mu shiga, muna jin tsoron mu yi mai magana. Qalat fa kharaja alaina Bilal fa qulna lahu, sai ta ce sai Bilal ya fito, sai muka ce ma Bilal iti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa akhbirhu anna imra'ataini bil babi tas'alanika, jika ce ka shiga ka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wasu mata guda biyu na nan bakin ƙofa suna tambayar ka, atajzi sadaqatu anhuma ala azwajihima, idan suka ba mazajen su sadaka shin tayi, wa ala aitamin fi hujurihima, kuma idan suka ba marayu da suke reno, wala tukhbirhu man nahnu, kada ka gaya mai dawa dawa ne ke tambaya. Kaga ta yi ƙoƙarin ta rufe sirrin mijinta ko? Sallam, sai Bilal ya shiga inda Annabi sallallahu alaihi wasallam fasalahu, sai Annabi sai tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai man huma, dawa dawa ne? Qala imra'atun min al-ansari wa Zainabu, sai ya ce wata mata ce cikin mutanen Madina da kuma Zainab. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ayyu zayanibi, sai Annabi ya ce wacce cikin Zainab, jam'in Zainab kenan, zayanib, ayyu zayanibi, wacce cikin Zainabobin? Qala, sai ce imra'atu Abdullahi, ce mata Abdullahi bin Mas'ud. Fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lahu ma ajrani, idan suka ba mazan su sadaka suna da lada biyu, ajrul qarabati wa ajrus sadaqa, lada sada zumunta da kuma ladar sadaka, wato ladar kusanci. Wa in ta ba mijinta ta ba makusancinta. Miji shine mafi kusanci ga mata, mata ita ce mafi kusanci ga miji. In shi ko wajen ciyarwa da mata ake farawa sannan sauran 'yan uwa kamar yadda ya wuto mu a baya. Ɗaya kun ga wannan hadisi da yake nuna falala kamar yadda aka yi mai babi, falalar ciyarwa da sadaka ga makusanta da kuma ma'aurata tsakaninsu da kuma ɗiya da iyaye. Na'am? Eh, shi ma a yi wa'azi da shi. Mata yanzu ba su da kuɗi, mazaje su bi su kuɗi. Eh, bismillah. Duk tana iya ɗaukar guda biyu. Akwai malamai da suka fusata da har zakka. Amma wasu sun ce sadaka ce saboda me? Saboda annabi ya ce walau min huliyikum, walau min huliyikunna. Ku yi sadaka ko da daga abin ƙawakku ne. To in sadaka ta dukiya ce tana wajaba, in ta kuɗi ce tana wajaba ga kuɗi, ga dukiya, ga waye. Tun aka ce ko a waje kaza ku yi, to sun ce ta fi sabili, ta sadaka ce ba ta zakka ba ce, in ji wasu malamai. Amma zakkan ma in miji ya ba mata yayi, in mata ta ba miji kai yayi, amma in miji ya ba mata bai yi ba.
Yana hali misali.
In yana da hali ba ta ba shi sadaka, sai ta ba wanda yake buƙata. Ba a ba mai hali zakka.
Ba zakka ba, sadaka ne kawai wata ne.
Eh, to kya ba shi kyauta, ya koma kyauta.
Akan kaza kenan in mutum ya kawo ma irin ƙara haka ko kuma tambaya haka, yana halatta kenan ka bincika da abin kamar yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam sai da bincika wacce cikin zayani sannan wa da wa sun ka taho.
Wannan tambayar kawai mai neman sani ce, ba buƙata. Ai kaga bai bincika mazajen su ba ko wani abu da aka yi.
Amma na ce Abdullahi bai gane ko wani Abdullahi ba ne.
Eh, to amma ba bincika ba, kira shi ya bincikai ba. Kawai irin tambaya ce wane ne da wane ne kuke wannan tambaya kawai shine, ba wai tambaya ce ta bincikan halin da ake ciki ba.
Cewa da imra'atu, wata mata misali ba a san ta ba kenan. Ita kuma
In ya faɗe eh waccan ba a santa ba, wannan an santa, kawai wata mata ce ban santa. Kawai na cewa wai da wa da wa ne, ba wai tambaya ainihin abin da ya auku tsakaninsu da mazajensu yake ba. Kawai tambaya ce ka tambaye wani na bakin ƙofa. Kaga wannan da annabi bai san gaibu ba sallallahu alaihi wasallam. Eh, na san kun san ansa me yasa ta ce kai ya faɗi ta kuma ya faɗi ta ko? Me yasa?
Ya annabi ya tambaya ana kula da wani.
Eh, saboda sawun giwa ya take na raƙumi ko? Ita ta ce kakka faɗi, annabi ya ce ka faɗi. Kaga babu abin nan. Imam Nawawi ya ce fa innahu khilaful wa'di, wannan abin da yayi ya saba ma alƙawari da ya ɗaukan mata. Wa ifsha'i innahu khilaful wa'di wa ifsha'u sirri, kuma wannan yaɗa sirrin ta ne yayi. Wa jawabuhu, abin da ajjawabi ne, annahu aribu dhalika jawaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, annahu arada dhalika jawaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wannan ya gitta ma ba annabi sallallahu alaihi wasallam ansa. Wa jawabuhu sallallahu alaihi wasallam wajibun muhattamun, ba shi ansa annabi sallallahu alaihi wasallam wajibi ne wanda yake wajaba. Wala yajuzu ta'khiruhu wala yuqaddamu alaihi ghayruhu, ba a jinkirta shi kuma ba a gabatar da maganar Zainabu ko maganar wani akan ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qad taqarrara annahu idza ta'arada al-masalihu budi'a bi ahammiha, idan masalahohi biyu za a fara da wanda yake muhimmanci, to tun ga na annabi ga na Zainabu, kaga ba za a hada guda biyu ba.
Wannan ya nuna inda ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne, misali malami na ya tambaye ni haka, bai kamata ya ɗauke.
Zai yi ya ɗauka haka, zai yi ya ɗauki haka, zai yi kuma kila in a ce sayyidina Abubakar sai a ce a yi ta falla, zai yi duk wannan babin istinbadi ne.
Amma malam, in malami zai tambaya, ai shi ma kenan shi na yau akwai dalilin da yasa ya tambaya, don haka ina ganin kila.
Wannan tambayar ba mai dalili ba ce. Wannan tambayar neman sanin wane ne. Eh, tambayar neman sanin dalili shine me yasa, me ya auku tsakanin su da mazajen su, me yake da asar. Ai kaga waccan ba amma imra'atun kawai da bai santa ba ya ce imra'atun kawai sai ya ƙyale. Da ya santa ita ma zai faɗi, don bai santa ba ne bai faɗi ba. So wannan ba tambayar ƙaruwa da wani abu cikin tambayar ba ne, tambayar neman sanin wane ne ke bakin ƙofa ne.
قال حدثني أحمد بن يوسف الأزدي قال حدثنا عمر بن حفص بن غياث قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثني شقيق عن عمرو بن الحارث عن زينب امرأة عبد الله قال فذكرت لإبراهيم فحدثني عن أبي عبيدة عن عمرو بن الحارث عن زينب امرأة عبد الله بمثله سواء. قال قالت كنت في المسجد فرآني النبي صلى الله عليه وسلم فقال تصدقنا ولو من هلي كنا، وساق الحديث بنحو حديث أبي الأحوص. قال وحدثني أبو كريب محمد بن علاء قال حدثنا أبو أسامة قال حدثنا هشام عن أبيه عن زينب بنت أبي سلمة عن أم سلمة أجر في بني أبي سلمة أنفق عليهم ولست بتاركتهم هكذا وهكذا، إنما هم بني. فقال: نعم، لك فيهم أجر ما أنفقت عليهم.
Yace wa haddathana Abu Kurayb wa Muhammad ibn al-Ala qala haddathana Abu Usama qala haddathana Hisham an abihi an Zainab binti Abi Salamata an Ummi Salmata qalat qultu ya Rasulullah. Ummu Salma tace ya manzon Allah, halli ajrun fi bani Abi Salama, ina da lada idan ni ciyar da 'ya'yan bani Abi Salama, unfiqu alaihim walastu bi tarikatihim hakaza wa hakaza, ba zai in basu ba haka suna tafiya suna bara suna nema da kansu. Wa inna ma hum baniya, su ƴaƴana ne. Qala na'am, laki fihim ajru ma anfaqti alaihim, kina lada abin da ki ciyar gare su. Don in kun tuna babin wal auladi ko da ciyar da ƴaƴa. Ɗayyib.
قال وحدثني سويد بن سعيد قال حدثنا علي بن مسهر حاء وحدثنا إسحاق بن إبراهيم وعبد بن حميد قال أخبرنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر جميعا عن هشام بن عروة في هذا الإسناد بمثله. قال حدثنا عبيد الله بن معاذ العنبري قال حدثنا أبي قال حدثنا شعبة عن عدي وهو ابن ثابت عن عبد الله بن يزيد عن أبي مسعود البدري عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن المسلم إذا أنفق على أهله نفقة وهو يحتسبها كانت له صدقة.
Bismillah. Yana neman lada inda Allah. Da haka yana da kyau lokacin da ka yi cefane, lokacin da ka yi ciyar, ka nemi Allah ya baka lada, ka ji cewa kana yi don Allah, ka yi ihtisabi. Ko wadda aka yi babu ihtisabi tare da lada, amma dai wadda aka yi ihtisabi ta fi lada. Ibada wadda aka shar'anta a yi, ko an yi ta cikin gafala ba a halattu niyya ba, in dai ba don riya aka yi ba, ana samun lada. Mutum ne ya zo yana ta istighfari har bacci ya ɗauke shi, kafin bacci ya ɗauke shi bai ma san istighfari ne ko salati ne, duk akwai lada. Mutum ne ya tafi masallaci, yana tafiya masallaci, yana tunanin wasu abubuwa na duniya, ba dole sai ya halarta masallaci ba, akwai lada. Amma wanda ya ihtisabi ya fi lada, wanda ya ihtisabi ya fi lada.
قال وحدثنا محمد بن بشار وابو بكر بن نافع قال كلاهما عن محمد بن جعفر حاء وحدثنا ابو كريب قال حدثنا وكيع جميعا عن شعبة في هذا الاسناد. قال حدثنا ابو بكر بن ابي شيبه قال حدثنا عبد الله بن ادريس عن هشام بن عروه عن ابيه عن اسماء قالت: قلت يا رسول الله، ان امي قدمت علي وهي راغبه او راهبه، افاصلها؟ قال: نعم.
Ya ce wa haddathana Abubakar bin Abi Shayba qala haddathana Abdullah bin Idris an Hisham bin Urwa an abihi an Asma'a qalat qultu ya Rasulullah, inna ummi qadimat alayya. Asma'u binti Abi Bakar radiyallahu anha ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, tace ya Rasulullah, inna ummi qadimat alayya, mahaifiyata ta zo inda nake, wa hiya ragiba, tana mabuƙaciya, tana mai kwaɗayi, aw rahiba. Ragiba shine fa afa asiluha, kamar yadda zai zo mana a riwaya ta gaba, afa asiluha, in sadar da ita, in ba ta kyauta? Qala na'am, sai ya ce eh. Don shi kun ga can baya sai ya ce wal walidaini, ko da iyaye, sai ya ce me? Walau kanu mushrikina. Ɗaya. Eh, ragiba ne, ragiba ne, ba rahiba ba. Kalimar ce ta yi kama da rahiba, ragiba. Kamar da zai zo muna a riwaya ta gaba.
قال وحدثنا أبو كريب محمد بن العلاء قال حدثنا أبو أسامة عن هشام عن أبيه عن أسماء بنت أبي بكر قالت: قدمت علي أمي وهي مشركة في أهل قريش إذ آهدهم، فاستفتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت: يا رسول الله، قدمت علي أمي وهي راغبة، أفأصل أمي؟ قال: نعم، صلي أمك.
Kaga wahiya ragiba ya fito.
نعم.
Alaikum salam. Ban sani ba, haka malamai suka ce da riwaya marjuha shine ragiba.
باب وصول ثواب الصدقة على الميت إليه.
Bismillah. Ba ni son tunanin ka, mu ci gaba. Baka isa ba. Tafi.
باب وصول ثواب
Baka isa ba. Mu ci gaba.
وباب وصول ثواب الصدقة على الميت إليه. قال وحدثنا محمد بن عبد الله بن نمير.
Ji Imam Nawawi ya ce ala ummi wa hiya ragibatu aw rahiba, wa fi riwayati thaniya ragibatun bila shakkin. Haba, ya haƙuri, mu ci gaba.
Ci gaba.
باب وصول ثواب الصدقة على الميت إليه.
Na'am.
قال وحدثنا محمد.
Wane ne na raƙumin? Kai ne na raƙumin? Kai da ko Muslim baka da sai ka ara. Kai na raƙumin ana magana da wuri, kana magana kana kai kanka nesa inda baka kai ba. Mu ci gaba. Haddasa Muhammad bin
قال وحدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا محمد بن بشر قال حدثنا هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إن أمي افتلتت نفسها ولم توصي، وأظنها لو تكلمت تصدقت، أفلها أجر إن تصدقت عنها؟ قال: نعم.
Watan abin da yasa wannan matsala ko gana haka babbata fa, duk haka aka samu Boko Haram da sauransu, duk haka aka samu rigima. Kawai ni a gani na ko a nawa fahimta, kawai duk wanda ka ce a gani na katon jahili ne, katon jahili ne babba. Yanzu misali ku diba wannan misali, a gani na kawai, saboda a sharhin Muslim ma mutum bai karanta ba amma zai gani. Duk haka Boko Haram ta zo, kuma babu inda aka wa haka, ko Najeriya ta lalace ba abin da ake waƙa in ba addini ba. Baka gani a gani na a Papinan ya zuwa mutum operation, baka shiga kotu a gani na likita, baka zuwa university kai lecturing chemistry a gani na lecturing chemistry. So abubuwa duk sai an yi at least ko boko ka kai, bokon banza da wofi, in ka zo rubutu, misali wai misali in ka haɗa shi da karatu addini, in ka zo rubutu sai ka yi literature review, sai ka yi literature review. Me literature review? Ba za ka zo ga field ba kawai ka fara rubutu haka nan, sai ka ji menene literature da suka wuce suka ce, menene kaza da kaza da kaza. So akwai matsayi na ijtihadi wanda yake in baka kai shi ba kace ka je can, to matsala ake samu. Don shi akwai asali eligibility. Yanzu in ka iya allura, kawa mutum allura, ka iya lafiya lau, amma ba karanta ba, kama ka za a iya ɗaure ka. Ta yi ba ta yi ba, babu matsala, ba wanda ya damu. In likita ya yi kuskure kan ya bi duk ƙa'idodi, ba za a kama shi ba. Kuskuren shi ya fi daidanka. Haka yake ko a addinin Musulunci, in baka kai matsayin ijtihadi ba ka yi, to ka yi kuskure. Amma in ka kai matsayin ijtihadi ka yi, to ko ka yi kuskure kana da mai, kana da lada ɗaya. To dole sai mun tai da tarbiyya, mun tai mun kai kanmu inda ya kamata mu kai. Yanzu ko kawai tunanin ka yi kaza kuma ya zo daidai da kaza, so in baka kai wannan matsayin ba, to bai kamata ka tafi ba. Ya kamata ka bi matakai, ka bi matakai a hankali. Mu tafi.
باب وصول ثواب الصدقة.
Na'am.
An karanta. وصول ثواب الصدقة على
Babu wusulu thawabi sadaqati anil mayyiti ilaihi. Babu mai magana akan isa sadaka, isar ladar sadaka ga mamaci. In kai sadaka tana isan ma mamaci. Yace wa haddathana Muhammad bin Abdullah bin Numayr qala haddathana Muhammad bin Bishr qala haddathana Hisham an abihi an Aishata anna rajulan ata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah, inna ummi iftulitat nafsuha wa lam tusi. Wani mutum zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mata mahaifiyata ranta ya fita, bata yi wasiya ba. Na? Okay, nafsuha, nafsuha yake shine fa'ili. Iftulitat nafsuha. Okay, to nafsuha ya kamata. Ranta ta fita. Nafsuha ita ce shine fa'ili. Ranta ta fita walam tusi, bata yi wasiya ba. Eh, majhul mamnu ala ma lam yusamma fa'iluhu. Haka ne, ahsant, ahsant, ahsant. Wa azunnuha law takallamat tasaddaqat. Ina tsammanin da za ta yi magana za ta yi sadaka. Kawai haka ta zo ta rasu ba ta yi wasiya ba. Da an ce ta yi wasiya ko ta iya magana za ta yi sadaka. Afalaha ajrun, shin tana da lada in tasaddaqtu anha, idan ni mata sadaka? Qala na'am. Sai Annabi ya ce eh, kana da lada. Da kaga wannan yana halatta a yi ma mamata sadaka. Wasu sun tafi akan wannan hadisin, kuma Sheikh Nasiruddin Albani.
Abinda ta bari nata ya kan yi.
A'a.
Abinda Allah shi.
Abinda an nashi zai mata sadaka. Ai duk malamai sun tafi akan cewa ɗa da uwa ana wa ɗa, ɗa yana wa uwa sadaka, yana wa mahaifi sadaka. Kawai saɓanin su ana wa wanda ba shi ba sadaka. A wani ana wa wanda ba shi ba sadaka shine kawai. Su kaga wannan ya nuna dai ɗanta ne ya mata sadaka. Sheikh Nasiruddin Albani ga irin waɗannan yake kafa hujja cewa lalle sai dai ɗa ya wa mahaifi ne.
Da kuma wancan hadisin da cewa ɗanta yana cikin ɗan yana cikin aiki ne. Na.
Wannan to kamar wanda ya riƙe ka, ya kula da kai, ya kai ka makaranta, ya yi mai kana
In yana halatta a wa kowa yana shiga akan ƙaulin mafi yawan malamai. Mafi yawan malamai suna haɗin kowa yana iya wa wani sadaka. Wannan shine ra'ayin mafi yawan malamai. Ga masu cewa sai ɗan shi ko turar da aka haife shi ya ɗauko shi ba kamar gado ne. Gado in ya ɗauko shi ya aje to ya yi kaga. Tsaye. Mu ci gaba?
Dakta, kamar ita tambayar da an kai, kamar shi misali shi wannan wanda ya rasu, wanda ta rasu ta ce inda tana ta yi ta yi.
Na'am.
Kamar misali duke ta ce ta kan ta yi ta yi, kamar cikin abin ta na ya kai.
Inda ta ce, kaga ya ce inna ummi tulitat nafsuha wa lam Tusi, ba ta yi wasiya ba. Wasiya ba dole sai cikin dukiyarta ba. Kai shi ya ɗauki haɗa wasiya sai cikin dukiyarta. Ina cewa iz qala li banihi
Ba ta abu
min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika. Tayyib. Mutum yana iya wasiya. Mutum yana iya wasiya da abin da ba dukiya ta yi ba. Ce ne muku wasiya ku ji tsoron Allah, ina muku wasiya ku yi kaza, ina muku wasiya ku yi min kaza. Don haka labzi ne am. Don haka malamai sun kawo shi, ji abin da malamai suka kawo shi, wusulu thawabi sadaqati anil mayyiti ilaihi. Ma kai ladar sadaka in an wa mamaci tana kai gare shi.
Ta kai min kaza.
Eh, ka ko ba ga sirri da mai yana cewa da in mutu ku yi mai, da in mutu a gina masallaci, sai daga wanda ya ga dama ya cika. Da?
Hadisin Jabir bin Abdullahi cewa in ya mutu a bai Mallam wanda ga ya gada ma cika.
Ya biya mai bashi. Eh, misali kawai mutum yana samun kai ce in mutu ke yi sadaka da bashi ɗinka.
A'a, wanda wai malam ba wanda kawai.
Okay, eh, ko babanka yayi maka ka ga dama ka cika ne. Ko baban mun yi ba mun yi shi irin sace wace ko a dukiya ta yayi wasiya ita wuce sulusi ya ga dama za a cika.
Ai kafin a yi.
In ta wuce sulusi, amma in sulusi ne za a yi. Bismillah.
Malam, sai ya ji dama sai ya mai da dukiya.
Sai ko ba rasuwa. Ba sani ba.
وحدثني زهير بن حرب قال حدثنا يحيى بن سعيد ها ها وحدثنا أبو كريب قال حدثنا أبو أسامة ها وحدثني علي بن الحجر قال أخبرنا علي بن مسهر قال حدثنا الحكم بن موسى قال حدثنا شعيب بن إسحاق كلهم عن هشام بهذا الإسناد. وفي حديث أبي أسامة ولم توسي كما قال ابن بشر ولم يقل ذلك الباقون. باب بيان أن اسم الصدقة يقع على كل نوع من المعروف. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال
Muna lokaci. Ok, to za mu sa babu yana da yawa ko? Za mu isa shi da sauri minti 10? To mu sa shi.
قال وحدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا أبو عوانة ها وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عباد بن العوام كلاهما عن أبي مالك الأشجعي عن ربيعي بن حراش عن حذيفة في حديث قتيبة قال قال نبيكم صلى الله عليه وسلم وقال ابن أبي شيبة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال كل معروف صدقة.
Ya ce babu bayani an nasma sadaqati ya qaw ala kulli nau'in min al-ma'ruf. Babu min bayanin cewa sadaka duk abin ƙwarai sadaka ne. Duk wani abu da zaka yi na kyautatawa, duk wani abu da zaka yi na ƙwarai sadaka ne. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا أبو عوانة حا وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عباد بن عوام كلاهما عن أبي مالك الأشجعي عن ربعي بن حراش عن حذيفة وفي حديث قتيبة قال قال نبيكم وابن أبي شيبة. قتيبة شيني قتيبة بن سعيد malamin Muslim na farko. Ibn Abi Shayba shine da ya ce ha wa haddathana Abu Bakar bin Abi Shayba annabi sallallahu alaihi wasallam qala kullu ma'rufin sadaqa, dukkanin abin ƙwarai sadaka ne. Zaka duk abin da ka yi wanda yake abin ƙwarai ne za a yi ga hadisi na zai zo ya kidaya mana su kaza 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 da sauransu. Karanta mana hadisi na gaba.
قال وحدثنا عبد الله بن محمد بن أسماء الضبعي قال حدثنا مهدي بن ميمون قال حدثنا واصل مولى أبي عيينة عن يحيى بن عقيل عن يحيى بن يعمر عن أبي الأسود الديلي عن أبي ذر رضي الله عنه أن ناسا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم قالوا للنبي صلى الله عليه وسلم يا رسول الله ذهب أهل الدثور بالأجور يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون بفضول أموالهم. قال أوليس قد جعل الله لكم ما تصدقون؟ إن بكل تسبيحة صدقة وكل تكبيرة صدقة وكل تحميدة صدقة وكل تهليلة صدقة وأمر بالمعروف صدقة ونهي عن منكر صدقة وفي بضع أحدكم صدقة. قالوا يا رسول الله أياتي أحدنا
Ya ce wa dafa shikenan wace mu ci karanta to. To shikenan. Mai ta'alibi ya ce to shikenan mu tai mu tai to a mu tai mu tai mu tai mu tai karanta na gaba dan gida karanta na gaba.
قال حدثنا حسن بن علي الحلواني قال حدثنا أبو توبة الربيع ابن نافع قال حدثنا معاوية يعني ابن سلام عن زيد أنه سمع أبا سلام يقول حدثني عبد الله بن فاروق أنه سمع عائشة رضي الله عنها تقول إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنه خلق كل إنسان من بني آدم على 60 و300 مفصل، فمن كبر الله وحمد الله وهلل الله وسبح الله واستغفر الله وعزل حجرا عن طريق الناس أو شوكة أو عظما عن طريق الناس وأمر بمعروف أو نهى عن منكر على تلك 60 و300 سلامة فإنه يمشي يومئذ وقد زهزه نفسه عن النار.
Shaukat.
قال أبو توبة وربما قال يمسي.
Shi ma wannan duk su ne. Duk arba'un hadis suke.
Ana biyan mu ana biyan mu ta Facebook shine samu ta Facebook.
Eh? Ana biyan mu? Ok to kaji wala Hassan.
Ya yi raddi.
Eh, bai mu fassara har wancan da sauri, sai mu fassara su da sauri ko mu fassara wannan ɗai.
Na a muka so sauri kawai.
Ya ce wa haddathana Abdullah bin Muhammad bin Asma ad-Dubai qala haddathana Mahdi bin Maimun qala haddathana Wasil maula Abi Uyayna an Yahya ibn Uqayl an Yahya ibn Ya'mur an Abi al-Aswad ad-Dili an Abi Dharr radiyallahu anhu anna nasan min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam qalu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, wasu mutane cikin sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam sun ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullah, dhahaba ahlud duthuri bil ujuri, masu kuɗi cikin mu, masu dukiya sun tafi da lada, yusalluna kama nusalli, suna sallah yadda muke sallah, wa yasumuna kama nasumu, suna azumi yadda muke azumi, wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, suna sadaka da sauran dukiyarsu. Qala, sai annabi ya ce, aw laysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaquna, shin kuma Allah bai sanya muku abin da kuke sadaka ba? Inna bi kulli tasbihatin sadaqa wa kulli takbiratin sadaqa, kowane tasbihi sadaka ne, kowace kabbara sadaka ne, wa kullu tahmidatin sadaqa, kowane alhamdulillahi sadaka ne, wa kullu tahlilatin sadaqa, kowane la ilaha illallah sadaka ne, wa amru bil ma'ruf sadaqa wa nahyun an munkarin sadaqa, horo da abin ƙwarai sadaka ne, hani da abin ki sadaka ne, wa fi bud'i ahadikum sadaqa, ɗayan kuma yayi jima'i da iyalai ne sadaka ne. Qalu ya rasulullah, ya rasulullah, ayati ahaduna shahawatahu wa yakunu lahu fiha ajr, ɗayan mu yana zo ma abin da yake sha'awa kuma ya samu lada. Qala ara'aytum law wada'aha fi haramin kana alaihi wuzr, in kuna ganin idan ya sa shi a haramun ba zai samu zunubi ba? Kadhalika idza wada'aha fil halal kana lahu ajr, haka nan idan ya aza shi ga halal yana da lada. Ina son ku sami wasu fa'idodi guda biyu nan bancin zahiri, bancin zahirin cewa jima'i ma yana da lada wanda ya da mata ta, bancin wannan. Qiyasi, ahsant, wannan hadisi yana nuna qiyasi. Annabi sun sai yayi qiyasi, ara'aytum law wada'aha fi haramin kana alaihi wizr, kadhalika idza wada'aha fil halal kana tayyib.
Kayan haka ba su haka ba.
Bancin shi kenan na?
Kafin da yi ci musu haka ba su haka ba.
Eh, sannan kuma bancin shi yana akwai wanda Allah ya sa mai son zuwa makaranta. To ko kana son zuwa, son zuwan ka ba zai hana ka samu lada ba. Wani shi yana, wani ya danganta daga da aka yi training ɗinka. Wani an yi training ɗin in har ka yi ma yaron ka training ya taso sai karatu sai zai dinga sai yana son wa'innan abubuwan kuma akwai lada a kansu. Ko da Allah ya sa mai shawar yana son su. Akwai wanda ke zuwa da wahala yake zuwa, shi ma yana da lada. Tayyib.
Kamar wancan ciyarwa kenan, ko kana son ka ba iyali.
Eh, ko kana son ka bai akwai lada. Ahsant. Yace wa haddathana Hasan bin Ali al-Hulwani qala haddathana Abu Tawba Rabi bin Nafi qala haddathana Muawiyah yani ibn Salam an Zaid, shi ma dan uwan Muawiya ne, Zaid dan uwan Muawiya ne, shi ma Zaid bin Salam, annahu sami'a Aba Sallamin yaqulu haddathani Abdullah bin Farrukh annahu sami'a Aisha taqulu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala innahu khuliqa kullu insanin min bani adama ala 60 wa 300 mafsal. Kowane ɗan adam yana da an halicce shi da gaba 360. Faman kabbara wa man kabbara Allah azza wa jalla, duk wanda ya yi ma Allah kabbara, sulama shine joint mafsal tsakanin gaba da gaba. Faman kabbara Allah azza wa jalla, duk wanda ya ce Allahu akbar wa hamidallaha ko azza wa jalla, ko ya ce alhamdulillahi wa halallaha azza wa jalla, Ko ya ce la ilaha illallah wa sabbaha Allah azza wa jalla, ko ya ce subhanallahi wastaghfara Allah azza wa jalla, ko ya istighfari, wa azala hajaran an tariqin nasi, ko ya jaye dutse, ya dunguje dutse daga hanyar mutane, au shaukatan, ko ƙaya, au azman, ko ƙashi, an tariqin nasi, wa amara bi ma'rufin, ko yayi umarni da kyakkyawa, au naha an munkarin, ko yayi hani daga mummuna, adada tilka sittina, gwargwadon wannan 60 din, wa thalathmi'ati sulama, da 300 360 din, fa innahu yamshi yawma idhin faqad zahzaha nafsahu anin nar. Zai je ya yi ma ya nisanta kai ne daga wuta. Don haka kasance ya yi abin ma'arufi. Wannan yana ɗaya daga cikin 'yan kaɗan ɗin hadisai, 'yan kaɗan ɗin hadisai da Imam Muslim maimaita. Asali Imam Muslim bai maimaita hadisai, amma wannan ya wuce mu a babin sallar duha, sai ya ce wa yujzu an zalika rakatay duha. Abin da ke isa in kai rakatay duha guda biyu, raka'a guda biyu, duk ta yi wannan sadaka 360. Tayyib.
قال وحدثنا عبد الله بن عبد الرحمن الدارمي قال أخبرنا يحيى بن حسان قال حدثني معاوية.
Ban ji ba? Ya ce me? A ba shi ba ne. Ba shi ba ne.
قال أخبرنا يحيى بن حسان قال حدثني معاوية قال أخبرني أخي زيد بهذا الإسناد.
Wannan mutaakhir ne, daga baya ya taho.
نعم، مثل، غير أنه قال أو أمر بمعروف وقال فإنه يمسي يومئذ. قال وحدثني أبو بكر نافع العبدي قال حدثنا يحيى بن كثير قال حدثنا علي يعني بن المبارك قال حدثنا يحيى عن زيد بن سلام عن جده أبي سلام قال حدثني عبد الله بن فروخ أنه سمع عائشة رضي الله عنها تقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل إنسان بنحو حديث معاوية عن زيد وقال فإنه يمشي يومئذ. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أبو أسامة عن شعبة عن سعيد بن أبي بردة عن أبيه عن جده عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: على كل مسلم صدقة. قيل: أرأيت إن لم يجد؟ قال: يعتمل بيديه فينفع نفسه ويتصدق. قال: قيل: أرأيت إن لم يستطع؟ قال: يعين ذا الحاجة الملحوفة. قال: قيل له: أرأيت إن لم يستطع؟ قال: يأمر بالمعروف أو الخير. قال: أرأيت إن لم يفعل؟ قال: يمسك عن الشر فإنها صدقة.
Kaga in suka ni sharifa innaha sadaka, wannan yana nuna me? Yana nuna eh? Wannan yana nuna wata ƙa'ida cikin usulul fiqh: at-tarku fi'lun. At-tarku fi'lun. Barin yin aiki aiki ne. Barin yin aiki aiki ne. Haka wanda adda kuɗin aikin hajji bai tafi ba, ya saba ma Allah. Ya bayyana aiki, haka aikin da ya aikin sabo ne. Haka barin yi matar at-tarku fi'lun. Saboda me? Wa yumsiku an sharri fa innaha sadaqa.
قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا شعبة بهذا الإسناد. قال وحدثنا محمد بن رافع قال حدثنا عبد الرزاق بن همام قال حدثنا معمر عن همام بن منبه قال: هذا ما حدثنا أبو هريرة رضي الله عنه عن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فذكر أحاديث منها: كل يوم تطلع فيه الشمس. قال: تعدل بين الاثنين صدقة، وتعين الرجل في دابته فتحمله عليها أو ترفع له عليها متاعه صدقة. قال: والكلمة الطيبة صدقة، وكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة، وتميط الأذى عن الطريق صدقة.
Ta dan za mu tsakata ko abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe zukatanmu, ya shafe littafanmu. Sai me? Akwai wani abu? Bismillah. A hadisi na ƙarshe ne? Na ƙarshe ne? Na kusa ga na ƙarshe? Yake ya ta ma'abuci buƙata wanda yake yana buƙata abin wanda yake yana ciki. Kasan akwai cikin sadaka da tafi komi girma shine ka biya ma wani buƙatar da yake da ita. Wata ran biya ma wani buƙata ya fi ka ba wani yawan dukiya wanda ba buƙatar garai ba. Mutumin da bai ci abinci ba yana jin yunwa, gara ka ba shi abinci da ka ba mai bara daidai adadin kuɗin abincin ya aza ya ƙara. Wani buƙata ta shine gida ne yana ruwa, Kai mai yadda gidan zai tsaida ruwa. Wani buƙata ta yi kuɗin makaranta, wani buƙata ta yi littattafan karatu. To kowa gwargwadon buƙata ta biya mai, to yana cikin sadaka mai girma. Ban son mu daɗe. Za mu iyaka minti 4. Bismillah.
Assalamu alaikum. Ina son ƙarin bayani game da sadaka ta waɗannan kayan gwalagwalai haka da ya ce walau min huliyyikum. To kama ba su da abin da zakka ne?
Suna da zakka. Suna da zakka. To amma an ce huli ba dole sai ya kai zakka ba. Yanzu misali, tana da zinari ko kuma ba dole sai zinari ba. Huli ba dole sai zinari ba. Tana da kayan sarƙa wanda ba su kai zakka ba. Ko cikin su ta ɗauka ta ba su wa sadaka. Amma suna da zakka akan ƙauli mafi inganci, shine ƙaulin jamhur. Muhammadu Aminu Shanqiti ya yi doguwar magana akan haka.
Malam, cikin bayanin da kai na yahtasibuha, sai ka kawo magana kamar mutum na azkar kila sai kwana ɗauke shi. To kamar irin azkar da ake bayan subahin, wanda ake cewa idan mutum ya tsaya har zuwa rana ta fito yana azkar ya raka'a biyu, zai samu kamar ko kuma zai daidai da wanda ya yi umra. To shi ma yana cikin kila sai kwana ɗauke shi, bai yi da kuma azkar ɗin ba, ko da yau abin ga rana ta fito tashi ya raka'a biyu.
Ban sani ba. Ban sani ba. Hadisi ya inganta. Hadisi ya inganta, amma dai ban san.
Kamar arwala ta kare kenan misali ya kasance ko?
A'a, kawai bacci ya ɗauke shi kawai. A bacci ya ɗauke shi bai yi ba kenan. Amma ban sani ba. Duk abubuwan ba da lada, Allah ya ce ba da lada, ba a mai shishigi a ce bai bai.
Mallam, hadisi ya inganta?
Eh.
Na mutum ya zauna, Har ya zauna rana ta sai raka'a biyu.
Ya zauna wajen sallar asuba.
Ba shi ladan hajji, kamar ladan wanda ya aiki. Na taɓa jin kamar an ce wannan.
To binciko muna. Yanzu mun bi ka shi sati mai zuwa. Mun bi ka shi sati mai zuwa. A ƙara ma wani ya taimaka ma wajen bincike? To zaɓi wanda kake so.
Abu Kilaba.
To shi kenan, Abu Kilaba. Sati mai zuwa.